Cancanta muke biɗa dai gata, Shak Malam Khalilu zai kimanta, zai yi gaskiya iya tsagwaranta, adalci gare mu zai kokarta. Ibrahim Khalilu ba shi da wauta, siyasa kwai asali daga yinta.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci da za mu kawo muku tattaunawa ta musamman tare da Dr. Aminu Abdulrahman Anas Warawa, ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano a jam'iyyar ADC mai alamar Musabiha a zaɓen 2023 da ya gabata. Tattaunawar da ta mai da hankali kan batutuwa daban-daban da suka shafi jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Ni dai sunana Ahmad Muhammad Lawan, kuma ni zan kasance da ku a cikin shirin kamar yadda za ku ji yadda tattaunawar tamu ta kasance.
Siyasa kuke biɗa yau gata, ta ilimi da hankali mai tsafta. Shak Malam Khalilu ne zai yi ta, wanda jihar Kano muke wa fata. Ya zam gwamna jihar mu zai gyara ta. Kano Shak Khalilu ne amsarta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Aminu Abdulrahman Anas Warawa, mataimakin Malam Sheikh Ibrahim Khalil a zaɓen da ta wuce na 2023 a ƙarƙashin jam'iyyar African Democratic Congress, wato ADC, mai alamar Musabiha. Abin da nake kira ga al'ummarmu gaba ɗaya, wato koma da kwarkwatanmu na jihar Kano, shine don Allah mutane su fito su tofa yawunsu a kan tsarin da ake so a yi na gudanar da zaɓe mai zuwa, zaɓen ƙananan hukumomi. Ɗaya daga cikin abin da ya fi damun mutane gaba ɗaya yanzu shine an yanke kuɗi wanda aka ce zunzurutun abin da mutum da zai tsaya takarar ciyaman, wato shugaban ƙaramar hukuma, shine biya miliyan 10. Shi kuma wanda zai tsaya takarar to kansila, wato wanda da fito daga mazaɓu, su kuma za su biya miliyan 5-5. Muna da ƙananan hukumomi guda 44. Mu ne a ƙasar nan wanda kasancewa mun fi kowa yawan al'umma muka samu yawan waɗannan ƙananan hukumomi, wanda tun ma 1996 lokacin Abacha muke da su, shekara kusan a 40 kaɗan ya rage. Kuma muna da al'umma sama da miliyan 25 yanzu haka a Kano. To wannan kuɗin da aka sa, wanda hukumar zaɓe wanda aka kafa ta mai zaman kanta wanda ta gudanar da zaɓen jihar Kano, muna kira a kanta da Allah, in dokan da aka yi ne na kafa ta ya bata wannan iko ta sa kuɗi wanda 'yan takarkaru za su biya kafin su tsaya, to ta dubi Allah, su masu gudanar da wannan hukuma su tausaya, su sassauta, su kawo wannan abun yadda ɗan talaka da talakan zai iya shiga takara.
Shin ko me dakta zai ce game da batun neman majalisar dattijai ta yi dokar samar da hukumar da za ta ringa kula da zaɓen ƙananan hukumomi?
An kai doka majalisar dattijai a kan cewa a kafa hukuma. Waɗansu suna ba da shawara a ba ita hukumar zaɓe na ƙasa ta gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Wasu kuma suna cewa a kafa hukuma wanda ita za ta ringa zaɓe a ƙananan hukumomi 774 na ƙasar nan. A matsayina da ilimi da fahimta da basiran da muka gani da kuma jiya da yau da muka gani daidai gwargwado a ƙasar nan, tun daga zaɓen da aka yi 77 zuwa yanzu, zan iya cewa ni bana goyon bayan a kafa doka domin hukumar zaɓe ta zama daga ƙoƙoli take zaɓen ƙananan hukumomi. Ko ita INEC na yanzu ko sabon INEC da za a kafa domin ƙananan hukumomi, ni ba na goyon baya. Kowace jiha a ba ta dama ta yi tsari, amma tsari na haƙiƙa, kuma a fito da aƙilan mutane ne su shiga cikin wannan abun, wanda su mutane da su gamsu da abin da ake yi. Aƙilan mutane suka shigo cikin gudanar da zaɓe na ƙananan hukumomi a kowace jiha, zai fi komai tsari, domin abin da Bature ke ce peculiarities, kowace ƙaramar hukuma ko kuma ce kowace jiha tana da abin da Ya sa ta yi fice, ta bambanta da wasu jihohi. Kai ka ɗauki Kano da Jigawa, muna da bambance-bambance abubuwa da dama. To saboda haka a Kano, kasancewanta yau mai ƙananan hukumomi 44, to ni ina ganin hukuma wanda ta gudanar da zaɓen Kano ta dubi tsare-tsaren Kano da al'adarmu da addininmu da basiranmu da irin fitattun mutanen da Allah ya ba mu, ta gudanar da zaɓe wanda mutane za su yi madalla da shi. Ya fi a ce za a kafa hukuma ta zo ita kawai ta yi tsarin zaɓen ne, ta gudanar, ta yi tafiyarta.
A ɓangaren dokar shari'ar Musulunci da aka kafa tun a shekarar 2002 zuwa 2003, Dr. Aminu Abdulrahman Anas ya ce a halin yanzu ne jihar Kano take buƙatar amfani da ita. Inda ya ƙara da cewa ya kamata gwamnatin jihar Kano ta haɗa kai da malaman addinin Musulunci domin a kamo bakin zaren, duba da halin da talaka yake ciki a yanzu.
Kasancewa mu jihar Kano dama an riga da an kafa shari'ar Musulunci tun 2002 ko da uku, lokacin da kwamandan wannan gwamnatin, wato mai girma tsohon gwamna Dr. Rabiu Musa Kwankwaso injiniya, shi a lokacin yana gwamna aka yi wannan doka. To dokan shari'a ba wai ya danganci kawai sai an je kotu ba ne. A'a, Musulunci shari'a a law doka ce wanda ya shafi rayuwarmu gaba ɗaya. Saboda haka a kirawo malamai su zauna da hukumar nan su fito mana da ya kamata a ce an yi zaɓe na ƙananan hukumominmu. Malamai su ba da fasara a shari'ance menene ya kamata a ce su ne ƙa'idodin da za a bi, wato abin da bature ke ce criteria. Kuɗi ne kaɗai zai zama criteria? Na ji an ce wanda yake da secondary school. To mutumin da yake da Ahalari da Ashmawi da Izziya, yana da haddan Kur'ani izu 20 zuwa ƙasa, bai da wani abu kenan da zai iya ba da gudunmawa. Wannan ya koma an warware kuma ainihin abin da aka ce an yarda da shi shine na shari'a. A duba wani abubuwa, a fitar da tsari, ba a makara ba, a taimaka a yi abin da ya kamata don mutane su samu natsuwa, su kansu wannan hukuma su yi aiki, aikin da za mu ce na madalla, ba su yi aiki na ahir ba.
A ɓangaren gwamnatin jihar Kano kuwa, cewa ya yi ya kamata Alhaji Abba Kabir Yusuf ya mai da hankali wajen ganin ya yi ayyukan da suka shafi al'umma. Ya kuma ja hankalin gwamnatin da ta tabbatar ƙananan hukumomi da ke wajen gari sun samu roman dimokuraɗiyya na wannan lokaci.
Ita gwamnati, musamman shi Injiniya Abba mai girma gwamnanmu, ya tausayawa kansa, ya san amana ce ke kansa, ya tabbatar da cewa ya ma mulkin shi riƙon amana. Insha Allahu, in ka gudanar da abu yanda Allah ya ce, baka tozarta shugabanci ba, utul mulki man tasha, Allah shi ya alƙawarin cewa shi ke ba da mulki. Mu mun imani kamar da malam ya mana horo tuntuni tun bara, ya ce mu amince da zaɓen ka, mun amince. Mu baka goyon baya da shawarar mun baka. Tun ma ka fara rantsar da kai, ni ɗin nan na baka shawarwari muhimmai wajen guda biyar wanda in ka bincika za ka ji su. To saboda haka ni muna ƙara kiran ka. Kwanan nan muka gani a jarida, irin online jarida, ta ce mutanen Kano har yanzu ba su ga Yusufancinka ba. Yusuf wa yet to see your Joseph. Kowa ya san mai tarihin Annabi Yusuf, yadda ya ceci lokacin da abubuwa aka kai shi da sauransu, da abin da Allah ya bashi na hikima da basira a fasarta mafarki da sauransu, ya zo ya ceci mutanen ƙasar Misira. To an zaɓe ka, ka zo Kano, ka bar fargaba da tunanin 2027. 2027, shekaru 3 masu zuwa, na Allah ne, kamar da ya baka, in ya ga dama da ya baka. Ka yi imani da shi, ka yi aiki da abin da Allah ya ce, sai ka ga ka fita salin alin, mutane su ta juyayenka, kamar da har yanzu muke tuna da marigayi Abubakar Rimi da sauransu, Allah ya gafarta musu. Amma a fara zubin yada a ci zaɓe tun yanzu domin 2027 a sake a ci, ba a kawo yadda tsarin da Allah ya kawo, yaya za a gudanar da mutane da al'umma da komai cikin walwala da annashuwa da sauransu. To a gaskiya da ka sa kanka cikin wani hali ne mai wahalan fita.
Ai kai ka faɗa cewa 2019 ka ci zaɓe na farko, can aka hana ka. Da Allah ya da ka yi ba gashi yanzu kana yi ba. In Allah ya za ka yi kuma gashi za ka iya yi 2027 ɗin. Amma in wannan tafiyan za ka yi haka za ka yi da wuya. Domin mai dole ne a bi yadda Allah ya ce, tunda shi ne dai addininmu. In ka je ƙasashen da su secularism ne, ba ruwansu da Allah, a tsare-tsaren su kawai suke na rayuwarsu, wannan kuma daban. Amma a matsayin kan da kai imani da Allah, to ku tsaya a yi tsari yanda kowa zai sa an tsaro, an bi doka yanda Allah ya ce a yi abubuwa. Kuma gwamnatinka ta ringa fitowa tana gaya mutane mai aka yi, mai za a yi. Ba daidai ba ne a turo kuɗaɗe na ƙananan hukumomi a shekara ɗaya nan da kai kana mulki. Ni ina da bayani cikakkiya abin da ya shigo ƙananan hukumomin Kano, ba watan da ya kama tun daga May 2023 har zuwa April 2024 ɗin nan wanda ba samu biliyan 10 ba aka turo a jihar Kano, ƙananan hukumomi 44 nan. To me ake yi da shi? Me ake yi da wayannan kuɗaɗen? Me aka yi? Me kuma za a yi? Wani tsari aka yi?
Mai sauraro, kada ka sha'afa, kana sauraron tattaunawa ta musamman tare da Dr. Aminu Abdulrahman Anas Warawa, ɗan takarar mataimakin Malam Ibrahim Khalil a jam'iyyar ADC mai alamar Musabiha a zaɓen shekarar 2023 da ya gabata.
ADC Musabaha alaminta, tafiya in akwai gwani sirrinta, Kanawa mu gane alƙiblarta, Ibrahim Khalilu ne gwamnanta, jam'iyyar nan cikinta na ga nagarta. In zaɓe ya zo mu je mu sakanta, Shak Ibrahim Khalilu ne jigonta, gwamnan Kano da yardar Rabba.
To, kashin farko na shirin kuka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai dora, inda daktan ya leƙa Kano ta Arewa ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau Jibrin Maliya, inda ya ce ya kamata sanatan ya duba matsalolin da ke damun arewacin ƙasar nan a halin yanzu, musamman hanyoyin da suka fita zuwa wasu jihohi, domin ya kawo ƙarshen matsalolin da ke damun arewacin ƙasar baki ɗaya. Inda ya kuma shawarci sanatan da ya daina yi wa Gwamna Abba kutse cikin al'amuran da suka shafi gwamnatinsa.
Muna da labarin cewa kishin kishin akwai wasu 'yan biyar waɗanda suke so su ringa daƙile maka al'amura wai daga nan Abuja, saboda su suna ganin sun isa, sun kai sun kawo a nan federal, wato daga saman kokoli da su ringa daƙile da wani abin da zai zo Kano ya biyo ta hannunsu kafin ya zo abin nan. Kuma an ce wai wai shi mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa gaba ɗaya, wato Barau Maliya, ƙarƙashin su suke. To shi kanshi Barau Maliya muna kiransa ya san cewa an zaɓe shi da Kano ta Arewa, daga nan yake ya zo Senate, amma fa yana wakiltan Kano ne. Na biyu, yana wakiltan Arewa maso yamma ne. Na uku, yana wakiltan Arewa ce ma gaba ɗaya, domin me? Shugabansa daga kudu yake, shi kuma daga arewa yake. Da haka duk abin da ya shafi arewacin Najeriya ya kamata ce shi ne abin da ya fi damunsa yanzu. Baya za a ci zaɓen 2027 ba. Ban ce mutum kai ya kwana da buri ba, amma ka fara duba nauyin da yanzu ke wuyankan da Allah ya baka. Ya za a yi ka taimaka wa al'umma? Yau ko hanyar nan daga Kaduna zuwa Abuja, halin ha'ula'in da 'yan kasuwanmu suke ci, suke wahala da kai a wannan hanya, ya isa a ce kusan kowane wata 3 ka ce za ka tafi Kano, ka bi ta hanyar, ba wata jirgin sama ba, ka bi ta ƙasa, hanyar ƙasa ka tafi. Ko ba komai, yau aka ce a wannan wata ukun kaje, a wani wata ukun kaje, wallahi dole a dawo ci gaba da aiki, kuma dole a tsaya aiki mai inganci, ko baka cewa kuwa komai ba. Kuma wannan abin da ke damun arewa maso yamma na bandit, wane ne, rashin tsaro, a matsayinka da Allah ya baka yanzu na mataimakin shugaban majalisar dattijai na ƙasa gaba ɗaya, kai ne fa a ƙasar nan, kai ne na huɗu, domin daga shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, shugaban majalisar dattijai, mataimakin majalisar dattijai. Saboda haka muna so ka tsaya ka fuskanci wannan daman da Allah ya baka. In za ka zo nan gaba kai gwamnan Kano, abu ne wanda yake Allah ya riga ya rubuta tuni, ka san wannan. Kuma waɗanda suke tare kai nan suke ce suke so su zuga ka.
Wai kuwa ku taru kuwa shi Abba rajamu tun yanzu ba daidai ba ne. Ba a san mu da wannan ba. Kanawa ba haka muke ba. Gaba ta siyasa bai kamata ta kai haka ba. A ɗauki abin da sauƙi, a ninga kawo Allah duk cikin abin da muke yi. Rayuwar nan Allah kaɗai ya san wanda ma dai ga gobe. Ga misalai na ratata a kwana-kwanan nan, Abacha na gidan gwamnati Allah ya ɗauki ransa. A kwana-kwanan nan na rayuwar ƙasar nan ga Yar'Adua. A kwana-kwanan nan ga irin su Abubakar Audu na Kogi, an ci gwamnan, ana shirye-shirye abin nan, Allah ya ɗauki kayan shi. Kai ya zuwa majalisar dattijan, ka san waɗanda Allah ya ɗauki ransu, an rantsar da su lokaci ɗaya da kai. Saboda haka ne ina kira ga shi kanshi shugaban mataimakin majalisar dattijai na ƙasa, Barau Maliya, ya taimaka ya fitar da wani tsari wanda tsarin nan zai taimaki arewa maso yamma gaba ɗaya da kuma ya mamayu ya yi maliyan ya malance ko ina a arewa. Amma ba wai a ringa ziga ka ko kuma wasu suna ta wani kulle-kulle, suna ta wani shirye-shirye, suna ta wani abubuwa a tsara yadda za wa shi Abba rajamu ba. Kai kuma Abba, matsayinka da Allah ya baka, ka tsaya ka bi komai da hanyar da yake na ya kamata da tausayi.
A nan kuma ya yi kira ga malaman addinin Musulunci da ma manyan garin Kano da su fito a fafata da su a zaɓukan ƙasar nan, sakamakon yadda ake mai da harkokin addinin Musulunci baya.
Su aƙilan mutane, wannan lokaci ne wanda ya kamata dole ne ku shigo a dama da ku. Dama ga Malam Ibrahim Khalil ya share muku fage, ya fito 2022, 2023 zaɓen da aka yi an gwada da shi, ya nuna muku cewa a sai lalle malamai suna da ruwan su taka. Bare za ku koma kawai sai dai a ce a yi addu'o'i, a Allah ya ba mu zama lafiya da sauransu. Ya zama lafiya dai zaunu bayan babu adalci? Allah ji kan Maitama Sule, Allah sai a huta. Shi ya ce mulki na dawwama inda adalci ko a hannun wanda ba musulmi ba, amma mulki ba ta dawwama inda zalunci ko a hannun musulmi ne. To saboda haka ku malamai, abin da ya kama daga limamanmu na hamsa salawatu da na'ibanmu har zuwa na juma'a, ya kamata ku tsaya yanzu ku san gari ya waye. Ku fito banda jan sallah na farilla, to ku shigo a dama siyasa nan da ku, ku ba mutane dama hankalinsu ya natsu, su ga ga limamansu da suke musalla su ne kuma suke gudanar da gwamnatinsu. Yawa, in kuka shigo aka dama da ku, kuka riƙe wa amana, domin in ka ba da amana wanda kake kyautata zaton dai riƙe amanan, to kafin natsuwa. Amma matukan kuka ce kuna kyamatan ku shigo a dama da ku, sai dai waɗanda 'yan jagaliya su riƙe mukami su zo wurinku suna ce ga kaza a roƙa mana Allah, ga kaza, ko kuma in shekara ya zuwa ka kujeran hajji a baku, ya aka haɗa kuɗin ma ba da muku bayani ba. To wannan kun zalunci kanku, kun zalunci ƙasa, kuma ku san ranan tsayuwa fa tana zuwa. Inna rabbaka labi mirsad. Allah ne faɗi wannan, akwai ran da za a haɗu. To ina kira ga malamanmu a Kano domin mu zama zakaran gwajin dafi a ƙasar nan gaba ɗaya. Mutane su ga ga malamai bila adadin sun shigo sun tsaya zaɓen kansilolin nan, sun tsaya zaɓen ciyamomi, wanda duk wanda ma bai ci ba, in wani ne ka da kai, ka san malami na ɗan uwanka. Amma ba wai kawai a ce don hukumar zaɓe ta ce mai secondary school ya zo ya biya miliyan 10 shikenan. To mai Ahalari da Ishimawi kuma da Izziya kafa, wanda ya san kuma risala da sauransu ba, shi bai da wani hukuncin da zai hukunta kenan. Wannan ba daidai ba ne. A ƙarshe ina ƙara da kirana ne ga ainihin su duk wanda wannan abu ya shafa, su taimaka su ga cewa an yi abin da ya kamata. Sarakuna ne, hakimai ne, dagatai ne, masu unguwanni, ku ne riƙe da ƙasa, ku ne masu ƙasa. Shugaba na zaɓe mai zuwa ne ya tafi. In kuka yi sake a shekara 4 ko shekara 8, illan da za a yi ba daɗin ji. Abu na so ya zama kaman jihohin da Su ba su tsaya sun ce Allah ya ce, Annabi ya ce ba, wato ba su gudanar da shari'a ba. Suna fin mu iya tsara abubuwa har muna sha'awa. Amma mu wanda Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gaya mana ga rayuwar mutum shekara 1400 da ɗori, amma muna zo muna dabur-dabur. To Kur'anin ne muka raina ko hadisan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah gafarta mana. Wallahi na san ba haka ba ne. Ba wani musulmin da zai ci ya raina Kur'ani, ba musulmin da zai ci ya raina hadisan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya kamata mu da hayyacin mu, mu yi abin da ya kamata, mu daure, mu dage, mu gyara. Wannan su ne shawarwarin da nake son na bayar domin in sauke nauyin da ke kaina a matsayina da shekarun da Allah ya bani da ɗan ilimin da ya bani a cikin min ilmihi illa bi ma sha ɗinsa, da kuma daidai gwargwado abin da mu muka gani. In matukan da mu iya samun dama a gudanar aƙilan mutane su shiga a gudanar da ƙananan hukumar nan, kashi 60 daga cikin 100 na abubuwan da suka addabe mu, insha Allahu Allah ya buɗa mana hanya kenan da ya maganin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ilimin jihar mu ya lalace, Malam Kalilu zai gyara shi. Muhallai da kasuwancin jihatan, Shak Malam Kalilu zai gyara shi. Noma, kiwo, kula da 'ya'ya mata, matasa ku ɗau aminci gashi. In Allah ya bashi zai yi mana aiki, Kano za ta ɗauki kambo babba. San duniyar musulmai baba, ya san duniyar ƙasashen yamma. Mulkin jama'a yana son ƙwazo, Shak Ibrahim Kalilu sarkin himma. Jajirta mu duba tarihinsa, to waye sa'an sawa zancewa. Kanawa ku zo a ranar zaɓe, ga Malam bakwa biye sauran ba.
Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu, inda muka tattauna da Dr. Aminu Abdulrahman Anas Warawa, ɗan takarar mataimakin Malam Ibrahim Khalil a jam'iyyar ADC a zaɓen 2023. A madadin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, ni dai sunana Ahmad Muhammad Lawan nake fatan mu kasance lafiya.